Akwai wasu abubuwa masu mahimmanci da na ɗan tsakuro da nake so a gurguje ma ɗan yi magana a kansu. Muna da kamar sauran minti nawa? Na farko daga ciki, abin da zai taimaka maka, akwai wasu ƙa'idoji da malamai suka fitar guda 10, abin da za su baka gudunmawa, su baka tallafi wajen tsayuwa akan abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma yarda da shi. Na farko daga ciki, alistiqamatu minnatun ilahiyya wa hibatun rabbaniyya. Ana so ka gane cewa tsayuwa, daidaito akan abin da Allah yake so ya yarda da shi, abu na farko da ake nema a wurinka. In kana so ka samu wannan istiqaman, ka gane cewa baiwa ce, gaban katar ne, datarwa ne daga Allah wanda yake yi akan karan kansa, kuma kyauta ce wanda yake bayar da ita ga bayinsa. Allah yana cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Sai ce wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima. Sai ce wa lahadainahum siratan mustaqiman. Kuma wallahi za mu shiryar da su tafarki madaidaici. Ashe shiryatarwan daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Ina fata mun fahimci wannan. Ihdina siratal mustaqim. Wannan Allah madaukakin sarki shine wanda yake shiryawa. Siratul lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, ala ila Allah tasirul umur. Ashe dai shiryan daga gare shi ne. To ana buƙatan ka fahimci wannan. Fahimtar wannan shine abin da zai baka daman ka roƙi Allah domin ya tabbatar da kai akan ayyukan alkhairi da kake yi ko kuma ka saba yi, sawa'un a cikin watan Ramadan ko abin da ya kama da haka. Shi yasa za mu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yake shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo ya karantar da mu yadda addinin yake, zaka ga yana neman wato wannan istiqama din, tsayuwa akan ayyuka na alkhairi a wurin Allah. Ya zo a cikin hadisi wanda Imamu Tirmidhi da kuma a cikin sunan nasa da kuma Imamu Ahmad a cikin Musnad nasa, hadisin da ummuna Ummu Salama da Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anhuma suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wani daga cikin magabata, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yake cewa na yi la'akari, na zurfafa tunani, na gano cewa mafi amfanuwar addu'a shine idan bawa zai nemi taimako akan, shine bawa kai afu ne nemi taimako akan neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce na yi nazari na gano cewa wannan abun yana a cikin Suratul Fatiha. Daidai wace gaba? Shine yake cewa inda Allah yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta mawa, kai kadai muke neman taimakonka. Kuma saboda hikima, ku duba, sai Allah ya sanya a cikin ibadar da muke na sallah muna maimaita wannan kusan akalla su 17. Kada karanta Suratul Fatiha kakan zo kan wannan ayin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kana neman taimakon Allah sannan da gudunmu wasu wajen ya datar da kai akan wannan aikin na alkhairi da kake ka ci gaba da yi har zuwa lokacin mutuwarka. Yana daga cikin babbar baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga bayinsa ta hanyar sanar da su wannan. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yake cewa lokacin da ya karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sai yake cewa Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqama, ya Allah kai ne Ubangijinmu, muna roƙonka ka azurta mu da daidaito akan tafarki madaidaici, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ya kawo a cikin tafsirinsa. Ƙa'ida ta biyu, wato malamai suka ce haqiqatul istiqama luzumil manhajil qawim was-siratil mustaqim. Haƙiƙanin abin da zai tabbatar da kai akan tafarki madaidaici, bautar Allah akan abin da yake so kuma ya yarda da shi, wato shine lizimtar tsari da kuma tafarki wanda yake madaidaici, tsayayye akan hanya madaidaiciya. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kamar yadda dai Ibn Jarir Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa, yake cewa Abubakar Siddiq ya kasance yana cewa a ƙarƙashin faɗin Allah innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, sai ce ai allazina lam yushriku billahi shay'a. Shine abin da ake nufi da al-istiqama. Abin da ake nufi da haqiqatul istiqama a nan shine nisantar shirka.
Da dukkan abubuwan da suke kusa da ita ko suke kewaye da ita, tun daga kan nisantar shirka, wato nisantar haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wasu daga cikin bayinsa a cikin rububiyarsa, da kuma tsarkake shi a cikin abin da ya shafi uluhiyarsa, kaɗaita shi da bauta, da kuma kaɗaita shi a cikin sunayensa da siffofinsa. Wannan shine abin da yake nufi, domin shine abin da yake nufi da luzumil manhajil qawim was siratal mustaqim. Sannan kuma Umar ibn Khattab radiyallahu anhu shi ma arwaito da wani abu makamancin haka daga gare shi. Sannan Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ƙarƙashin faɗin Allah sun mastaqamu a fastaqim kama umirta kai wa man taba ma'ak, lokacin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ayar, wato ta yi ma Annabi nauyi, ta girgiza shi ba ƙaramin girgizawa ba, saboda Allah ya ce da shi fastaqim kama umirta, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka, wa man taba ma'ak, da waɗanda suke tare da kai daga cikin sahabbanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan ayan tana cikin Suratu Hud, Annabi yake cewa shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Suratu Hud ta sanya na yi furfura da ita da yan uwanta. Karkashin wannan akwai wata fa'ida. Fa'idar ta shine ashe wato ko da mutum bai tsufa ba, furfura tana iya fitowa a kansa saboda challenges na rayuwa, in ma karatu ko kuma gumurzu na yau da kullum. Furfura na iya fitowa ko da lokacin ta bai ba, saboda Annabi ya ce shayyabatni Hudun wa akhwatuha, ta sa na yi furfura da surorin da suka yi kama da ita daga cikin 'yan uwanta. Sannan kuma Abul Aliya rahimahullah shi ma yake cewa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wato thumma istaqamu, ya ce ai thumma akhlasu lahu addini wal amal, wato suka tsarkake addini ga Allah kaɗai da kuma ayyukansu na yau da kullum. Sa'annan kuma ‘yan uwa masu albarka, na'am, ka'ida ta uku, asulul istiqama istiqamatul qalb, wato ainihin abin da ake nema dangane da wannan aiki na listiqama, tsayuwa akan aikin alkhairi ba tare da canji ko sauyawa ba, wato shine na farko a samu zuciyar mutum ta kafi, ta tsaya tsayuwa kyam akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wato a Imamu Ahmad ibn Hanbal fi musnadihi rahimahullah ya ruwaito hadisi daga Anas, Allah ya kare yarda a gare shi, yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa, hadisi ne kuma ingantacce kamar yadda masana ilmul hadis suka inganta shi, yake cewa la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqimu qalbuhu, wato imanin mutum baya tsayuwa ya tsaya akan hanya madaidaiciya har sai idan zuciyar shi ta tsaya kyam ba ta rawa. Alhafiz Ibn Rajab Alhambali rahimahullah yake cewa fa asulul istiqama istiqamatul qalbi ala tauhid, wato asalin istiqama, tsayuwa akan abin da Allah yake so yarda da shi, shine abu na farko ka fara tsaye da tauhidin ka ya kasance baya rawa. To wannan zai taimaka maka ya baka gudunmawa wajen samun sauƙi da gudanar da sauran ayyuka na addini da Allah ya wajabta maka. Hakanan a cikin Sahihain Bukhari da Muslim, hadisin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu wanda ya ruwaito yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan gangan jiki ya gyaru, in kuma ta ɓaci ta lalace to dukkanin gangan jiki shi ma ya lalace ga baki ɗaya. Sai ce ku saurara, wannan ita ce zuciya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kaga ashe wato idan zuciyar mutum ta tsayu akan daidai, to ko shakka babu yakan samu sassauci. Shi ma akwai bayani dogo, amma lokaci ba zai bayar ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma inni as'aluka qalban saliman, ya Allah ina roƙonka ka azurta ni da zuciya kuɓatacciya wadda babu shirka, babu dukkan abubuwan da Allah baya so a ciki. Sannan Ibn Rajab Alhambali rahimahullah a gurguje yake cewa alqalbu salim, zuciya kuɓutacciya, huwa alladhi laysa fihi shay'un mimma yakrahuhu Allah, ita ce zuciyar da babu wani abu a cikinta daga cikin abin da Allah yake kyama, ba za a samu ba ko ɗaya a ciki. Sai ke cewa fa dakhala fi zalika salamatuhu min ash-shirki aljali wal khafi, sai ya kasance kuɓutar zuciya daga shirka babba da kuma ɓoyayya, ya kasance zuciyarka ta samu kuɓuta daga barin waɗannan ƙazantar da wannan dattin.
Wannan yake nuna cewa zuciyarka tana daga cikin alqalbus salim. Wa min al ahwa'i wal bida'i, zuciyarka ya kasance ta kuɓuta daga san rai da san zuciya da bin abin da zuciya take so na sha'awa ko na shubuha, da kuma nisantan abubuwa na bid'o'i. Sannan wa minal fusuqi wal ma'asi, ya kasance ta kuɓuta daga barin duk wani abu wanda yake fita daga yi ma Allah da'a ne da kuma saban Allah, kaba'iriha wa saga'iriha, manyan zunubai daga ciki da kuma ƙanana, az-zahira wal batina, na fili da na ɓoye. Na fili kamar shan giya da abin da ya kama da haka daga cikin aikin sabo, na ɓoye kamar hassada da keta da abin da ya kama da haka. Ya ba da misali ya ce kariya wala ujub, kamar riya da jiji da kai, wal ghil, da kuma wato mugun kulli wanda yake nuni zuwa ga ƙiyayya, wal ghish, da kuma algushu, tauye mudu ko tauye haƙƙin bayin Allah, wal hiqid, da tsana da ƙiyayya wadda take zama a cikin zuciyar mutum yake dakon ya ga lallai wannan wani abu ya samu wanda ya tsana, shine abin da ake ce ma alhiqid. Wal hasad, da kuma fatan wata ni'ima da wani alkhairi da Allah ya mabawa, Allah ya ƙwace daga hannunsa ya kasance ya rasa, a bisa matakananta guda uku: ko dai kai fatan ni'imar da Allah ya bashi ya rasa ko da kai baka samu ba, ko kuma kai fatan ya rasa abin ya dawo wajenka, ko kuma kuna daidai level ɗin ku ɗaya, yana da shi kana da shi, amma da Allah ya fifita shi kuma za ka yi masa hasada. Duka waɗannan nau'in guda uku haramun ne. To idan zuciyarka ta kuɓuta daga waɗannan abubuwa ɗin, to kana da alƙalbus salim. Allah ya azarta mu da alƙalbus salim. Sai kuma ƙa'ida ta huɗu, kamar yadda malamai suka ce ne, al-istiqamatul matluba min al-abdi hiya sadadu, fa in lam yaqdir fal muqaraba. Suka ce istiqaman da ake nema bawa ya siffanta da ita, ya kwalliya da ita, shine wato ya dace wajen yin abin da suka dace. Aka ce as-sadad shine ƙoƙarin gyara maganganun da kake yi ya kasance kana faɗin daidai, ƙoƙarin gyara ayyukan da kake yau da kullum ya kasance daidai kake yi, ƙoƙarin wato faɗan daidai a cikin maganganu ya kasance abin da kake faɗa daidai ne, tsarkake zuciyarka daga mugun tunani da mugun nufi ya kasance alkhairi kake zato. Wannan shine abin da ake ce ma as-sadat. Control ɗin zuciyarka ta tafi akan wannan tsarin. Shi ma wannan yana daga cikin ƙa'idojin da suke taimaka ma mutum ya kasance akan hanyar Allah da Allah yake so kuma yarda da ita. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna, kamar yadda manzon Allah kai sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dina yusrun, addinin Allah yana da sauƙi, babu wanda zai tsananta wannan addinin kowaye daga cikin bayan Allah face sai addinin ya rinjaye shi. Sai annabi ce fasaddidu, ku yi kirdadan abin da ya ce daidai, ku tafi akan daidai, wa qaribu, ku yi ƙoƙarin kusanto da abubuwa zuwa ga daidai ko da ba akan daidai din ba. Misali, ƙila kamar kana yin sallah, sallolin da aka yi a cikin a watan Ramadan na tarawihi, sai kasance Ramadan ya wuce ba ka iya yin ƙiyamun laili, to wa qaribu, ka yi ƙoƙari ko raka'a biyu kana yi a kowane dare, ka kusanto da aikin alkhairin ka duk da baka ɗore akan wanda ka saba yi a da ba. Shine lafazin wa qaribu wa abshiru, ku yi bushara da alkhairi wanda Allah subhanahu wataala ya tanadar. Wasu daga cikin malamai suka ce kuma abin da ake nufi da as-sadat shine wato an tusiba sunna, wato ka dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan yana daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Ali ibn Abi Talib lokacin da ya nemi haka a wajen shi, a cikin hadisin da Imamu Muslim ya fitar a cikin sahihinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi qul allahumma hadini wa saddidni, ya Allah ka shiryatar da ni kuma ka datar da ni wajen abin da yake daidai da abin da kake so kuma ka yarda da shi. Sannan kuma ƙa'ida ta biyar daga cikin ƙa'idojin da suke taimaka ma mutum ya kasance akan istiqama shine al-istiqamatu tata'allaqu bil aqwali wal af'ali wan niyyat. Ka gane cewa tana da alaƙa da maganganun da kake yau da kullum, sannan tana da alaƙa da ayyukan da kake yau da kullum, da kuma abubuwan da kake ƙudurcewa na niyoyi a cikin zuciyarka. Hadisi ya inganta wanda Imamu Ahmad ya fitar a cikin Musnad nasa daga Anas, Allah ya kare yarda a gare shi, yake cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastaqimu imanu abdin, imanin bawa kowaye baya tsayuwa ya kasance akan tafarki madaidaici hatta yastaqima qalbuhu, har sai zuciyar shi ta tsayu Kyam ba ta rawa. Wala yastaqimu qalbuhu, babu kuma yadda za a yi zuciyar shi ta kasance akan tafarki madaidaici, hatta yastaqimu lisanuhu, har sai harshen sa ya zamo daidai. Kisa yana daga cikin wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga Mu'az bin Jabal, ya ce da shi kuffa alaika hadha, fa ashara ila lisanihi, sai ce da shi ka kame wannan. Annabi ya nuna masa harshen sa, sai ke mamaki, wa inna la nu'akhadhu bima natakallamu bihi, za a kama mu da abin da muke furuci da shi. Wannan yake nuna cewa wannan yana da muhimmanci mutum ya kula ƙwarai da gaske cikin abin da yake kudurcewa da abin da yake faɗa ko yake aikatawa. Sannan kuma yana daga cikin wato ƙa'idoji da malamai suka bayar, daga cikin ƙa'idojin da suke taimaka ma mutum wajen tsayuwa akan alistiqama, ƙa'ida ta shida suka ce la takunu alistiqama illa lillah wa billah wa ala amrillah. Ba ta kasancewa sai domin Allah. Ya kasance duk abin da kake neman tsayuwa akan sa na aikin alkhairi, sallah ne, azumi ne, zakka ne, to ka sa a ranka kana yi ne dan Allah ya biya ka. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din, fa'budillaha mukhlisan lahu din, ala lillahi dinul khalis. Ya kasance kana yin wannan abin da ikhlasi, wannan yana taimakawa Allah ya dora ka akan tafarki madaidaici. Wa billah ai musta'inan bihi subhanahu wa ta'ala, ya kasance kana neman taimakon Allah a cikin wannan ayyuka na alkhairi. Akwai hadisai da yawa wanda Annabi yake nuna mana haka. Annabi idan ya gama sallah na farilla yakan ce a cikin azkar da yake, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kenan kaga kana da buƙatar neman taimakon Allah a cikin wannan. Sannan kuma wa ala amrillah, kamar yadda Allah yake cewa fastaqim kama umirt, kakkai wani abu sai idan Allah ne ya umarce ka a bisa karantarwar Annabi, domin shine yake iya kasancewa ibada. Wannan ma yana taimaka maka wajen ka samu istiqama akan abin da kake ne yau da kullum. Ka'ida ta bakwai, malamai suka ce alal abdi mahama istaqama Allah yattakila ala amalihi. Bawa da yadda yake ganin cewa yana bin Allah sau da kafa, shine sallah a cikin jam'i, shine karatun Qur'ani, shine sadaka, kyauta, ziyartar mara lafiya, kyautata ma iyaye, to kada wannan ya ruɗe shi ya riƙa jin cewa ya kai wani matsayi shikenan shi ya zama wani na daban. A'a, a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Ummu na Aisha, za mu ɗauki gabar da take da alaƙa da wato ka'idar. Annabi yake cewa wato ku sani yadda al'amarin yake, babu wani daga cikin ku wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Suka ce har da kai kenan kake nufi ya manzon Allah? Annabi ya ce ko shakka babu hadani, sai dai idan Allah subhanahu wataala ya lulluɓe ni da gafara da jin kai daga gare shi. Ka'ida da takwas, malamai suka ce thamaratul istiqama fi dunya al-istiqamatu ala sirat yawmil qiyama. Daga cikin romo da lagwada da madara da ake samu na amfani akan tsayuwa akan tafarkin Allah madaidaici a ranar tashin alkiyama shine Allah ya datar da kai wajen ƙetare siraɗi. Wato kamar yadda ka tsayu akan addini a nan duniya, haka Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka kuma ka tsayu akan siraɗi ba tare da ka faɗa a ciki ba. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya dogon bayani akai, ya ce gwargwadon yadda kake kai da komo a cikin addini, gwargwadon yadda zaka tafi akan siraɗi. Idan kana jakin cikin al'amuran addini, in za a yi wani hidima na addini kai gaba kai baya, kana jin jiki kamar ka shigo ka ja baya, to haka akan siraɗi za ka ƙetare siraɗi, kana yi kamar ba za ka yi ba. Idan ana buƙatan aikin addini kana gaba gaba, to haka za ka ƙetare siraɗi cikin sauri. Idan kana aikin addini kamar misali ƙila kana sauri da hanzari, to haka za ka ƙetara siraɗi, saboda Allah yana mu'amalanta ka ne da irin abin da kai kake mu'amalantarsa. Hal tujzauna illa bima kuntum ta'malun thumma kana aqibata alladhina asa'u as-su'a an kazzabu bi ayati Allah, da abin da ya kama da haka. Sannan kuma ka'ida ta tara shine malamai suka ce almawani'u min al-istiqama shubuhatu dalal aw shahawatul ghay. Yana daga cikin abin da suke kange ka su hana ka tsayuwa akan tafarkin Allah madaidaici wanda ake da bukatan ka kawar da su, su ne shubuhohi da ake kawo maka a cikin addini. Bayan ka gane gaskiya, a riƙa kawo ma wata shubuha da za ta tafiyar da tunaninka, a ce da kai yanzu kamar abu kaza a ce daidai ne, yanzu a ce da wane da wane ba akan bata suke ba, ba akan daidai suke ba, yanzu a ce duk rawanin wane duk girmansa da matsayinsa addini, a ce abin da ya kawo mana a ce ba daidai ba ne. Sai kaga kuma a Irin wannan shubuhar ita ce mushrikan da suka bawa annabawansu da suka ce su daina bautar gumaka, sai suka ce a'a, fau fau fau, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun muqtadun. Da haka su suna ganin abin da annabawa suka zo musu da shi shubuha ne. Ta za iyayensu da kakannin suna bautar gumaka kuma yanzu su zo su ce a dakatar da su, su ba za su bari ba. Ko kuma abin da ya shafi sha'awa, kamar yadda wasu ƙungiyoyi suke yi, sai a riƙa yaudaran ku da mata, a ja hankalinku a ce ai addini ne, a ce idan kai auren mutu'a kana da lada 70,000, idan kai wankan janaba ruwan da ya ɗiga a jikin daga jikinka Allah zai halicci mala'iku 70,000 su riƙa roƙa maka gafara. To sai ka ga matasa ana rige-rige ana yaudaran su da sha'awa. Akwai wani bawan Allah lokacin da muke karatu a jami'ar musulunci ta Madina, mun fito yake ce mana yanzu nan wani mutum ya tare shi, shi bai san daga ina yake ba, ya ce ya zo sun kawo 'yan mata farare masu gashi har gadon baya, ya zo su kai shi hotel in yana so kawai kyauta ma sai ya aure ne za su yi na ɗan mintoci da 'yan abubuwa shi kenan. Sai muka ce mashi 'yan shi'a ne, ka kula, su ne suke da wannan. Kaga da wannan suke yaudaran matasanmu, sai a ce za ka samu lada idan kai kaza. To waɗannan yana daga cikin abubuwan da yana da kyau ka kula, ana ribatan tunaninka da shubuha da kuma sha'awa don a kawar da kai daga kan tsayuwa akan tafarki madaidaici. Sannan mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin abin da wata rana ya ja layi, sai layi guda ɗaya sai wasu layuka da yawa, sai cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wannan tafarkin shine nake akan sa ku bi, amma wala tattabi'u subul, kar ku bi sauran hanyoyin can, hanyoyi na shubuha da na sha'awa da na yan bid'a da abin da ya kama da wannan. In kuka yi haka fatafarraqa bikum an sabili, za su kawar da ku akan tafarki na wanda shine kuma tafarki madaidaici wanda nake tafiya a kansa. Sannan na ƙarshe na 10, malamai suka ce at-tashabbuhu bil kuffar min a'zamil junuhi anil istiqama. Ƙoƙari wajen kamanceceniya da kafirai yana daga cikin mafi girman abubuwan da suke karkatar da mutum su juyar da shi daga barin tsayuwa akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, ya kasance sanya tufafinka ya koma irin nasu. Dama Annabi ya ce la tattabi anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'in bi zira. Za ku riƙa bin tafarkin waɗanda suka gabace ku daga cikin Yahuda da Nasara, taƙi bayan taƙi, zira'i bayan zira'i, duk abin da suka yi sai kun yi. Sai ka ga kana da yare, kana da al'ada, kana da komai, amma ka raina yarenka, ka raina al'adarka, ka kwaso tarkacensu shi yake burge ka. Maimakon ka ɗauki ilimin da yake tare da su, ka bar masu al'adarsu, ka ɗauki abin da yake na amfani a tattare da su, ka watsa da dukkanin wasu tarkace, sai ka ga abubuwan da suke shi yake burge ka. Haka abin da suke idan lokacin haihuwarsu ya zagayo, kai ma za ka yi ka birthday, a kawo kandil a hura wuta ka hure, a zo za a yi waye mataka a bana a yanka kek, a yi tafi ha ha, a kawo wani zare a sa a ɗaure a yanka a yi tafi, duk wannan shi yake burge ka. Bayan musulunci ya zo maka da abubuwa waɗanda za su maye gurbin wannan, waɗanda amma saboda nisanta shi da kai sai kasance ka bar wannan al'amari. Ku duba auratayen da muke yi a yau, gaba ɗaya mun aje musulunci a yau, mun koma bin tsari irin nasu da salo irin nasu shi muke yi. To duka koyi da su da ƙoƙarin gogayya da su a cikin komai, duka waɗannan abubuwan babi ne masu faɗi. Shi ma yana daga cikin abin da yake kawar da mutum ya karkatar da shi daga barin tsayuwa akan tafarki madaidaici, wanda yana da buƙatan yi makansa karatun tanatsu, yi makansa ƙiyamun laili, kai hada ma ƙiyamun nahari wajen nisanta su. Ta haka ƴan uwa, yana da kyau mu zauna mu gane cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ne don mu bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ce ban halicci ɗan adam da aljani ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Wannan shine kawai dalilin zuwa na da kai da su duniya. Allah baya da buƙatan wani abu na arziki, sannan baya da buƙatan a ciyar da shi, saboda wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi yake ciyarwa amma shi ba a ciyar da shi, baya cin abinci subhanahu wa ta'ala. Ina fata Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya kuma shiryar da mu da mu da zuri'ar mu da malaman mu da dukkan wanda yake da haƙƙi akan mu ko muke da haƙƙi akan sa zuwa ga abin da shi din yake so kuma yarda da shi. Hadha wallahu ala wa alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.